Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wannan tasha tamu ta Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na Matattauna. Shirin Matattauna shiri ne wanda yake kawo muku tattaunawa kan damben gargajiya da yake gudana a cikin faɗin Najeriya. Kamar dai yau ma muna tare da baƙon namu wanda ba sai na tsaya ɓata lokaci wajen gabatar muku da shi ba, wato Shamsu Shagon Niga. Shamsu Shagon Niga, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi kuma yana fatan kowa yana lafiya.
Kamar dai yadda aka ce, komai ya yi farko yana da ƙarshe. Shamsu Shagon Niga, jiya an buga damben sarauta, wato final na damben sarauta tsakanin Sarki Ali Kanin Bello da Dogon Dogon Mai Takwasara.
Wannan gaskiya ne.
Inda Allah ya ba shi Sarki Ali Kanin Bello nasara, ya doke shi abokin karawa shi, wato Dogo Dogo Mai Takwasara.
Dogon Dogo Mai Takwasara.
Ya ka garan me ya kaya?
To jama'a, kafin in ci gaba da bayani, kamar yadda dai nake nema koyaushe, to ko yanzu dai kamar roƙo ne zan yi. Koyaushe ina bayanin muku sabuwar YouTube channel ɗinmu mai suna Shamsu Shagon Niga TV, inda muke neman da Allah a je a yi mana subscribing, wanda subscribing ɗin nan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa cewa bari mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye. Sannan akwai shirye-shirye waɗanda yanzu muna da su ƙasa waɗanda muke buƙatar mu kawo muku, amma wannan subscribing ɗin ta shine za mu gane cewa ana bibiyan mu sosai, wanda zai ba mu ƙarfin gwiwa.
Kuma shi zai taimaka mana wajen kawo muku shirye-shirye masu
Muna da shirye-shirye na sharu, live sharu wanda ake kira sharu, wayanda suna ƙasa. Sai da yawan subscribers kake samun ƙarfin gwiwa ta cewa bari in kawo kaza.
Haka ne.
To don Allah ina neman, don kamar gajiya yadda na yi bayani, na yi tunanin ma jiya ko da dare zai yi na kai subscriber 1000 ma ko 5,000. To amma dai babu matsala, muna godiya ko da yaushe. Amma dai me ko YouTube channel ne, ka shiga YouTube, rubuta Shamsu Shagon Niga TV, za ka ga ya fito ma. Inda ya fito sai ka sa subscribe. Ka matsa subscribe kuma ka matsa wani alamar ƙararrawa, to da zarar mun aza shiri zai zo ma za ka kalla.
Direct.
Da haka ina neman da Allah, ba Gurmaɗa, ba Jamus, ba Kudu, kowa ya je wannan subscribing din. Yawwa, a maganar dambe, to dambe da ma babban abin da ake nema, alhamdulillah an samu.
An samu.
A duk wanda ke lamari, musamman irin harka ta dambe, babban buƙatar shi yau an fara abu, ko yaushe addu'a muke, Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya.
Haka ne.
Alhamdulillahi, dambe an yi lafiya an ƙare lafiya.
Haka ne.
Ba wani yamutsi, ba wani kuma ko Matsaloli ma da na ga mutane na samu tsakankani na tashin hankali, alhamdulillah wannan lokacin sai daga sun gyaru.
Ba wani tashin hankali. Ba a samu irin hatsari.
Dogon Dogo daman ni ina kyautata mai zaton cewa yau idan aka ce an buge Dogon Dogo, lalle lalle in ya tashi ba rigima zai yi ba. Dogon Dogo ba aza hannu a ka zai yi ba. Ni ina da wannan yaƙini a rayuwata a sanin da na yi mai. To alhamdulillahi, Dogon Dogo na jinjina mai, na yaba mai da wannan kayi namijin ƙoƙari. Sannan duk yadda ake kayi shi da lamari na rayuwa, kamar yadda ko jiya na ya bayani, Allah subhanahu wata'ala shine Allah.
Haka ne.
Ya riga ya tsara ko me zai faru. Dama munan na faɗi sai dai mai hasashe ne, sannan kuma mu kyautata zato, mu roƙi Allah, amma dai hukuncin Allah bai canjawa. Abin da ya faru kenan. Shi ma Sarki Alƙanan Bello da ya ci wannan sarautar, yana yaba mai, sarki mai tuta uku.
Sarki Ali Kanin Bello kenan.
Eh.
Wato yanzu shi ma ya zama mai tuta uku kenan.
Garkuwar Cindo ba ma mai tuta uku ne ba, saboda sarautar dambe biyu ya ci, gasar da ya ci ɗaya ba ta sarauta ce ba. To amma Sarki Alƙanan Bello yanzu shine mai tuta uku.
To.
Ya biyo layi, ya dawo sarki mai tuta uku. Alƙanan Bello, sarki mai tuta uku.
Yanzu kenan shi Garkuwan Cindo, kana nufin cewa wannan shine real?
Wannan shine real.
Sarki mai tuta uku, saboda ne ya ci sarautar dambe so uku yanzu. Sosai. Wannan kenan. Da haka ina taya sarki mai tuta uku murna, Allah Ubangiji ya taimaka. Dama kamar yadda na yi bayani, ko da Ali bai ci ba, babu wani abin bakin ciki ga Ali saboda ya ci sarautar nan ba ɗaya ba biyu ba. To idan ma kuma ya ci, ƙarin ɗaukaka ne ga Jamus. Idan na ce Jamus, ina magana Jamus ne. Yawwa, samun ƙarin ɗaukaka ne da Jamus da Gurmaɗa ɗin ma. Duk yadda ake tare ake. Yanzu ba za ka iya ƙirga 'yan Jamus na jihar Kebbi ba, wanda suna dambe 'yan jihar Kebbi ne, amma za ka samu 'yan Jamus ne, akwai kuma 'yan Gurmaɗa. To nan Sokoto misali muna da ɗan dambe wanda yanzu a ƙasa in aka ce waye ɗan damben ku, shine za mu saurin nuna, shine Shagon Kosilaye, amma ba kuɗi ne. Da haka ni ba wata matsala ce ba a wannan, amma ni dai ka haɗa ni da kudu ka ce min ba kuɗi, ni ban yarda da wannan ba. Amma in ka ce min ba are, na yi accepting. In ka ce ma ɗan Gurmaɗa ba are, zai iya yin accepting. Duk na ma haɗaka ce ta Gurmaɗa da Jamus ta kawo arewa. Amma me nan ina magana Jamus ne. Don haka ina taya shi murna shi Ali Kanin Bello, ina taya ɗan Liti murna shi ma da wannan nasarar da ya samu. Allah subhanahu wataala ya sa an yi wasa lafiya, an ƙare lafiya. Kuma abinda ake so, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Duk wanda ya kalli gidan damben nan jiya ya tabbatar da cewa lalle lalle wannan al'ada Hausa ta ci gaba. Wannan damben an zo an yi lafiya, an ƙare lafiya.
Ina ganin Nan mutum ya yi miliyan 2
Wannan shine. Gaskiya ni idan na ce ga mutumin da ya shiga, sai dai ka kwatanta kawai, don yana ji maybe har da aljannu sun je kallon final ɗin nan.
Gaskiya a tarihin dambe, kai kana ganin an yi taɓa taro irin wannan?
Tun dai gaskiya ban gani ba, ban gani ba, ni dai Shamsu ban gani ba. Amma menene, ni dai ina dai taya shi murna. Allah Ubangiji ya taimaka mana gaba ɗaya.
To mu koma cikin damben.
Na'am.
Ka ga yadda aka fafata damben nan. Sai da ta kai Ali Kanin Bello ya buge shi na ɗaya, rafari ya ce ba kisa ba ne. Sannan aka dawo, Dogon Dogo ya dafa. Kana ganin Dogon Dogo ya yi ƙoƙarin cin waɗannan jirage na shi Dogon Dogo, wai na shi Ali Kanin Bello?
Ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari sosai, ya yi ƙoƙari. Saboda me yasa? Ni tun kafin a fara wasan nan, ni abu ɗaya ne na sani. Lalle lalle dama ni na tabbatar cewa ina da yaƙini a raina. By the moment ɗin da Dogon Dogo yadda Ali ya sa hannu ya riƙa shi, ya kama shi, ya riƙe shi, ya same shi, to an yi wasa an ƙare. Saboda mafi yawan lokuta yana son in ga mutane wannan wasar, duk yadda kai mutum kake tunanin Ali ya ɗauki wannan wasa, wasan nan Ali ya ɗauki tafiye da yadda kake tunani.
To baka ganin shi ma Dogon Dogo ya kafa Ali ba so ɗaya ba so biyu cikin?
Ah, ai ina ma magana na Ali ne kafin in kai ga Dogon Dogo ai. Wannan damben na jiya, abinda za a ci dai Allah subhanahu wata'ala da ma ya tsara ne, amma ya yi ma Ali akwai ya kafa shi ba so ɗaya ba, ya yi mai dukan da kai Dogon Dogo kau kaɗai shi zai iya haka da Ali yanzu. Wallahi yaron na ya kai jarumi. Ya yi ma Ali duka waɗanda mafi yawan damben, duk wanda ya san damben Ali bai ma cin irin waɗannan dukan. Za ka ga ya tangada. Kuma ina kyauta zaton duk ɗan Jamus da ke kallon dambe, lokacin da ya ga an yi wannan abun, ina tabbacin hankalin shi sai ya tashi. Saboda tabbas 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 ba Ali bai cika cin irin waɗannan dukan ba. Dogon Dogo ya yi mai. To amma me lamari na, kamar yadda koyo shi nake gaya mutane, akwai wasu da wata ne advantage ke Ali na girma da faɗi da kuma koyo shi ƙarin ƙarfi yake. To gaskiya wannan yana daga ciki. Amma tantagaryen magana yanzu yan aza muku kai tsaye, dama dan nan kowa faɗi ya cancanci ya bige wani, kowannen su ya yi abin da ya kamata. Dogon Dogo duk abin da ya kamata a ce yayi yayi. Akwai ɗan Gurma da na ga yana cewa Dogon Dogo ya ba su kunya. Kunya me ya baka? Kunya me Dogon Dogo ya baka? Dogon Dogo lamari ne na faɗuwa bai zo ba. Wallahi duk dukan da ya kamata a ce ya yi ma Ali ya mai shi.
Kamar yadda ka ɗauko wannan maganar da shi wannan mutumin, maganar da yana cewa Dogon Dogo ya ba su kunya, abu kamar keta. Kai kana ganin wannan dambe wa zai kallo? Kana ganin akwai wanda zai kallo wannan dambe ya ce mai keta?
To ra'ayi ne, wani bai san adalci ba ga rayuwar shi.
An zo na farko, wallahi wannan kisan na farko din kisa ne. Kisa ne, amma ba a ba da kisa ba. Bai zama matsala ba haka, saboda akwai underrated. Tabbaci tabbaci lokacin da shi Dogon Dogo ya je, Ali tare da shi yake. Na yadda ya tura shi, ba kisa ba ne ba. Aka taso aka ci gaba. Dan Allah, haka ake keja?
Ba a keja.
Idan keja ce, yana faɗuwan nan za a ce shi kenan an ƙare. Din da ma faɗuwa ake nema kawai. Idan keja ce, ko hannun shi ya shafi ƙasa, cewa za a yi an ba da. Amma aka ce ba a ba da ba, aka sake dawo a koma wasa. Dan adam, ka koyi adalci ga rayuwarka. Wannan yaron Dogon Dogo, yana da tabbacin gaba ɗaya Najeriya, ai kowa ya sani kafin a je final ɗin nan, ni abin da ma nake cewa na fi son Alasan ya je. Na fara ko ban faɗa ba?
Tabbas haka ba.
Kai shaida ne, Buhari shaida ne, Alamin Sokoto shaida ne, na faɗi wannan. Amma ina so ku fahimci, duk Najeriya ba mai iya ma Dogon Dogo abin da Alƙanin Bello ya mai. Alasan ne yake gani ko, billahi allazi la ilaha illa Alasan bai iya kwatanta ma Dogon Dogo abin da Ali ya mai jiya.
Gaskiya.
Bayan Ali, faɗa ƙara kudu, Jamus kap, bayan Ali ba mai iya ma Dogon Dogo abin da Ali ya mai jiya. Ban san wani ɗan dambe wanda zai zo ya riƙa riƙe Dogon Dogo yana dukan shi haka nan, shi ma yana ramawa kuma yana cikin shi, yana domination ɗin shi, babu shi. Duk wanda ya ce zai taso mu Dogon Dogo haka nan yadda Ali ya riƙa bin shi je, wallahi sai ya faɗi, sai ya faɗi. Ni na maimaita, Ali kawai ke iya ma Dogon Dogo wannan. Ali kawai ne wallahi. In
Mu ɗan duba wani abu da ya faru kafin a fara damben nan. An hango a ɗan damben Gurmaɗa Dogon Ƙyallu ya shigo da boka da maganinnuka, ya zo yana zagaye fili da ƙwaya-ƙwaya yana bugewa. Kana ganin ya kamata a ce shi Dogon Ƙyallu a gaban dubun al'umma, miliyoyin al'umma, ya shigo ya yi wannan abu?
To, ka san a rayuwa akwai wasu abubuwa wanda kana mutum uzuri a kansu. Ban san tabbaci ba dai na ilimin shi. Amma dai mai ilimi bai haka. Amma me nake so kafin in je dai, kamar yadda ko da yaushe nake cewa a riƙa adalci ga magana. Idan surƙulle ne da wasu abubuwa, kowa ya yi. Jamus sun yi, Gurmaɗa sun yi. Ita gaskiya ƙwara ɗaya. Amma ka fito cikin fili ka nuna haka nan, Dogon Ƙyallu kowa ya san ka. Kafin nan ka yi bayani cewa sai za ku zo da bokaye, za a yi ne, za a yi ne. Wanda na yi mai raddi, mutane ke ganin na buɗe wuta. Na ce shi ya aka yi aka buge shi? Ya aka shi shi ya faɗi akwai bokayen? Ya zo ya yi wannan abin cikin fili. Ba zan kama sunan saura ba, don ba issue ba, fage ne na cima kowa zarafi ba.
Kenan in kura na da maganin zawo.
Da ta yi makanta bai yi ba. Aka zo jiya ya zo ya yi waɗannan abubuwan cikin fili. Dan darajar manzon Allah, na abu musulunci ne. To dan me zaka zo kai shi gaban mutane, kuma ka san an san fuskar ka, kuma ka san ga magana da kai baya? Shin idan na zo na yi, idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddaro haka bata faru ba, ban ji kunya ba? Ba fa wannan ne karo na farko da Dogon Kyallu ya haka ba. Amma saboda yanzu ci gaba na social media da sauransu, yanzu ne wannan abin ya yi abin nan. Dogon Kyallu ya ji kunya.
To baka ganin ya kamata a ce
Dogon Kyallu ka ji kunya, bai kamata haka ba. Ina so mutane su sani, ikon kowa idan na Allah ya zo, ba wata magana, kaucewa yake. Duk kowaye ko shi waye ya zo ya taru, ikon kowa wallahi ba zai hana ma Allah ya nashi ba. Ba shi kadai ba, akwai wanda ya kira ni, wallahi mun je rantsuwa ga idan ba sai Ali ya faɗi ba, bala'in duniya lahira Allah ya azamai da sauransu. Ni nan ni ban buɗe baki ni na ce ga wanda zai ci ba. In na yi hasashe, ni hasashe ne na yi, amma ban cewa ga wanda zai ci don ban sani ba. Ko da aka taka damben nan, eh, ga wanda ke da hope, ga wanda bai da, amma me kallo muke.
Jiya bancin an gama damben nan, akwai wani sako da muka samu na wani yana cewa gaskiya Shamsu, duk yadda aka yi, wallahi tallahi kai dan beben malamai ne ko menene, kai su kulle ne. To me zaka ce mashi wannan?
Wata kenan dai har yanzu ban tsira ba kenan ne.
To wallahi haka muka samu sako.
To mutane su sani, kamar yadda na yi ta hasashe ɗin nan baya.
Dan Abin da ya ce, duk abin da ka ce, duk abin tun da aka fara damben nan, Duk abin da kace shi ya faru, kuma har final abin da ya faru kenan.
To ni abin da zan gaya mai ya fahimta shine, damben na jiya, hasashen da na yi mai shine, kullum na faɗi wannan ya fi so 20, ko da Musa dambe ya haɗa Alƙanan Bello wannan damben sarauta, sai ya dambe da shi. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Musa, yayan shi ne yayi. Saboda me? Yadda Musa ya ɗauki, in Ali ya ɗauki damben nan da zafi, ina da tabbacin baya da za a yi a ce an kai turmi uku. Ƙarya ne, Ali Kanan Bello ba zai tsare gida ya ce wai jiran zai dogo ya zo ba, ƙarya ne.
Ba zai yi.
Cikin dogo zai yi.
Duk wanda ya san dambe Ali Kanin Bello.
To a'a, wani lokacin ai kaga yakan tsaya ma ya ɗan yi target ɗinka ko da na sakan sakan dama dan manyan haka ne, ba daga farawa ake tafiya ba. Amma me, ni yadda na san Ali ya ɗauki damben nan, shi yasa ka ji na gaya ma cewa na ce ma lalle damben nan in yayi wuta, in ya wuce turmin farko, to ba zai wuce na biyu ba. Saboda me? Na san yadda Ali zai zo akan wasar. Na farko dai kowane sa ya nema, ya nema. Bayan Allah sun musu addu'a, duk mai wani taimako na asiri da komai ya ma wani nashi. To ina tunanin kowa da hope zai zo. To lalle lalle.
Shirin da muka yi jiya ka faɗi wannan magana. To shine shi wannan ya dibi wannan shirin, ya kalli maganar da ka yi na cewa in dai har dogon dogo zai tsaye da kafa a yi dambe, to ba za a wuce turmin farko ba. Kuma sai ga abin da ya tabbata kenan.
Eh to.
To shine shi kuma abin yake bashi mamaki to.
To da a ce lokacin da aka taka.
Shi ma bokan kai ne.
Da a ce lokacin da aka taka zagaye zagaye dogon dogo ya riƙa yi ya zagaye, yan ala ya zaburo ya kauce, damben ba zai kare da wuri ba. To amma ko da dogon dogo ya zagayen shi Ali, ni na faɗa, na faɗa, na ƙara, ko da dogon dogo ya ce zagaye zagaye, wallahi sai Ali ya bi shi a guje ya riko shi ɗin. Ali bai ɗauki wannan damben sarautar da wasa ba. Mutane su iya fahimtar wannan, bai ɗauki damben sarautar nan da wasa ba. Allah ni nake gaya ma wannan. Kuma akwai wata magana ɗaya, damben sarautar nan ƙare shi ɗin nan da aka yi a yanzu, to wallahi yanzu rigima ta fara.
To.
Saboda ni na gaya ma, insha Allah ina kyautata zaton ba yadda za a yi, insha Allah, insha Allah ba za ka ji an yi sati ɗaya ba ko kwana 5, insha Allah sai ka ji an ƙara dambe tsakanin Ali da dogon dogo. Sannan kuma in an ƙara damben sarauta, ga wata rigima nan ta zo ta yi Sokoto, wanda gaba ɗaya kuma hankali ya dawo damben mota Sokoto.
Tsakanin Alasan da Shagon Kusi.
Yawwa, sai Sha'aban Junior Ramadan. Wannan shi an rage, an ƙara na Kano ko ana an gama wata Wata ta zo ne.
Ga wata. Haka ne.
To tabbas tabbas ni dai a taƙaice ni ba na zuwa wurin kowane malami.
To yanzu misali Shamsu, shi ga shi Ciyaman Ɗan Liti.
Na.
Kai baka ganin laifin shi wajen ya kamata a ce ya hana irin 'yan dambe shigowa da irin waɗannan abubuwa gaban al'umma suna irin waɗannan tsabace-tsabace da sauransu?
To Gaskiya akwai kuskure sosai, akwai kuskure, bai kamatu ba.
Tun farko.
Saboda wani a daga wannan lokacin kamar dogon kyallu yanzu akwai wanda yana ganin mutuncin shi, amma daga jiya ya daina ganin mutuncin shi, ya daina ɗaukar shi mutumin kirki. Sannan aka zo aka sa wasu abubuwa a cikin fili, bai kamata ba, bai kamata ba. Ba wai wane kawai yayi ba, Jamus ɗin da Gurmaɗa duk bai kamata ba, duk da su na Gurmaɗa su yi banban.
Ya kamata a ce an hana muku.
An hana.
In ma yi za
Idan ma yi za a yi, ya kamata a ci ɗan Liti ya ce ya yi bayanin cewa don mai yin wani abu ya yi cikakken a fara dambe. Sannan kuma sa wani baƙin abu na nan na ga an yi cikin fili bai kamata ba. Wanda ina da tabbacin in nan Sokoto ne, ciyaman na gidan damben Sokoto, ƙarya kake kamar wannan, baka isa ba, lalle baka isa ba. Kowaye kai, ina tabbacin baka isa ba. Duk abin da za ka yi, ka zo ka yi shi kafin a fara dambe. Amma Ali ya shigo cikin fili ya tsaya, kun zo kuna wa'annan abubuwa. Idan aka bugi Ali, abinda za a ce wane yan Jamus ba za su dibi nasu su ma maybe in sun yi wani abu, ban gani ba, amma dai ba za su dibi Jamus sun yi wani abu. Abinda za su dibi kawai ɗan Liti ya ba yan Gurma da dama ne, gashi nan sun zo sun dama da shi aka shirya aka zo aka bigewa ne idan da Ali ya faɗi. To kaga haka ba daidai ne ba, ya kamata a ce a kiyaye.
Wanda insha Allahu akwai program wanda ina kyautata zaton insha Allahu jibi za mu zauna mu yi shi. Akwai wani prof wanda ya zo da wasu shawarwari da bayanai ne wanda za mu zauna za ku ji bayanan. Kuma babu ba canjin al'ada Hausa ne ba, a koma tantagare ainihin tsarin dambe na Hausa a ci gaba. Ban ce Ɗan Liti ba tsarin dambe ne yake ba, gaskiya tsarin damben Ɗan Liti lafiya yana da dama, yana da dama. Ban ga wani wuri kwara ɗaya a nan ba bayan wannan maganar da muka yi wanda za a ce ya kauce ba. Saboda me? Ko can da ai dan dambe na iya zuwa ya ma dan dambe wani abu, ko yanzu ma ko ina ana yi, ka dafa mutum wani ya ɗibi ƙasa kafa ka da sauransu, duk ana yi.
Ana yi.
Ba amma me wane zai yi final, idan ma malami kuka zo da shi akwai ɗan dama dama ma a ga wanda ba a sani ne ba, amma kamar Dogon Kyallu
a matsayin shi na ɗan
ya yi ɓaɓatu kwanan baya kaɗan cewa ko da bokaye sai an yi, mutane sun taru za a yi damben nan, an ga Dogon Kyallu kuma ya shigo cikin filin nan ya yi wannan, ya yi wancan, ya yi wancan, sai a ce kenan wato ma wasar ma gaba ɗaya gaba ɗaya an bai al'ada, ai ba haka ake ba, ba su kaza ake ba. Ko can da ana yi ba, akwai wanda idan ya zo tare da uwar shi zai yi, uwar shi za ta zo ta mai, amma shiga cikin fili dai dan dambe wanda shi ba dan damben zai yi da kanshi ba, wani dan dambe dan uwan shi zai zo ya yi, bai kamata ba, bai kamata ba. Dogon Kyallu ya ji kunya wannan lamarin. Ko yaushe Dogon Kyallu ya san cewa ya yi sarkin dambe, ba wani iyawa tashi Allah ya bashi ya yi da sarkin dambe, gani ne na dama Allah ya sa ya bashi ka sarautar dambe. Kana da mutunci, kai ba yaro ne ba, duk wanda zai iya sai ka wuce a ce ma yaro, saboda ko yanzu a zai ake ciki Ɗan Liti ya ce duk wani wanda ya taɓa sarautar dambe za a ɗauki kuɗi naira 50,000 a bashi. Kana ciki Dogon Kyallu, kai ba ƙaramin yaro ba. Na ji kana bayanin cewa ku yanzu kuna ma gargara ga ajin dambe. Ka yi tunanin Dogon Kyallu, ka san cewa Allah shi ke shi ke hanawa. Wayannan abubuwan ba mutunci ba ne ba gaskiya, ka daina, ka daina. To don haka Dogon Kyallu ka daina wannan abun, bai da kyau, bai kamata ba. Kana da mutuncin da ake gani da sauransu, ka riƙe mutuncinka matsayin babba, don Allah ka daina irin wayannan abubuwan. Sannan magana zarar bunu ce, wani daga yanzu ya daina ganin mutuncinka. Wannan shine bayani na a takaici, kuma yana son yan Gurmaɗa su yi haƙuri. Wannan yaron Dogon Dogo har yau a lalace zai iya shekara jera shekara 5 Dogon Dogo yana cin damben sarauta. Allah zai iya sa Dogon Dogo ya zama ma mai tuta 5 ba mai tuta 3 ba, wanda ni a jarumtakar shi na sani zai iya jera shekara 5 yanzu kowace shekara shi zai ci damben sarauta. Duk da akwai bala'i gaban shi, akwai tashi hankali. So ogan ɓoye na nan kasa.
Alasan.
Bala'i maganin ka roƙon Allah. So ai kullum garkuwa ce. Wani na ce insha Allah Dogon Dogo zai sarauta shekara 5, ce Allah sai ya Alasan da garkuwar jigoji sun mutu. Wannan shi ne.
Ta daga damben sarauta. Akwai wani dambe da aka yi jiya wanda shi ma kafin a yi damben sarauta aka yi shi tsakanin Dogo Mai Takwasara da Bahagon 'Yan Sanda.
Ai na'am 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 na'am, gaskiya ne.
Dogo Mai Takwasara ya buge Bahagon 'Yan Sanda.
Na'am, tabbas, tabbas.
Kana ganin Bahagon 'Yan Sanda bai yi saurin dawowa dambe ba duba da fitowar shi daga a gidan gyaran hali duka ba babu wata tazara bai
Ya yi sauri, ya yi saurin dawowa dambe. To iyaka ni dai ba zan ce zan same shi in kira shi in ce Bahagon 'Yan Sanda kaza ya kamata kai ba. Yanayi na rayuwar duniya akwai 'yan damben da ba zan iya fesin ɗinsu da magana ba ni yanzu. Period. Kun mutane sani akwai 'yan damben Gurmaɗa yanzu suna da yawa wa'anda idan na ga wani abu zan iya zuwa in samu ɗan Gurmaɗa in ce mai ai kaza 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 kaza. Saboda akwai da yawansu waɗanda na san za su suna saurari na. Amma me 'yan damben Jamus ba kowa nake iya zuwa in yi fesin ɗin shi in ce mai bai kamata kai kaza ba. Saboda akwai wanda ku kai aikin banza ma ka yi. Ba jin magana ka zai baka huta da kanka. Ya saurin dawowa dambe. Lokacin da ya ɗauka a can, ka dawo nan. You have to recover. Ka samu sauƙi, ka dawo hayyacinka, ka koma training.
Su ne Da ya kamata a ce.
Sosai, ya koma training. Alal akalla da ya fito ɗin nan ya kamata a ce ya samu shekara guda. Jami'a kake. Kowa duk mai kallon dambe yana ganin ɗan Liti ai. Yana ganin ɗan Liti yadda yake zuwa, ba manyan 'yan dambe ma makai, har ƙananan yara yadda ake ba su horo yanzu. Kai, ɗan Liti, ɗan Liti, duk da dai bai min liƙi ba. Bai min liƙi ba, amma dai na jinjina ma ɗan Liti da mutane, kuma na sha cewa ina ƙaunar mutanen Kano. Mutanen Kano, an yi final an ƙare lafiya. Na daɗa ƙara ƙaunar ku. Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗaukaka Kano. Allah Ubangiji ya ba Kano zaman lafiya. Da Katsina, ina ƙaunar Katsinawa kuma. Katsina gari na ce, a nan na tashi ne komi. Allah ya ƙara ba ku zaman lafiya. Sokoto haka zalika, Sokoto ta ma gari na ce. Sokoto, Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Babbar jami'an nan, Allah ya sa ta yin sama, ta yin sama. Amma da ni dai Kanawa ba sai min liƙi ba.
Har yanzu.
Eh, sun ce da sun zo in je, sun so in je final, to Allah bai yi ba. Na yi niyya ma Allah bai yi ba, amma ban ga Kanawa sun yi min liƙi ba. Ya kamata Kanawa su min liƙi wanda saboda tabbas tabbas duk abin da ake Kanawa kun yi, duk abin da zai zo wurin ku za ka ga mai ci gaba ne. Haka Katsina.
Kamar yadda wasu magoya baya ke ta kiran mu suna cewa Shamsu Shagon Niga ya cancanci a yi mai wani karramawa ta musamman saboda irin ƙoƙarin da ya yi wajen predicting na wasannin da za su yi, kuma ga ana ta yi duk abin da ka ce ka yi predicting na cewa ga kana sa ran ga abin da zai faru, kuma sai a zo kuma ya faru, kuma ga shi abin har final duk abin da ka ce ga ya faru. Suke cewa ya kamata Shamsu Shagon Niga ya kamata a yi ma wata karramawa ta musamman.
Wani Lalle jiya ya kira ne ya gaya min haka, ya ce min idan ƙasar waje ne wannan abin da ka yi, da yanzu an ɗaga ka an kai ka wani wuri. To iyaka babban abin shine abin da ma mutane ɗaya ba su sani ba shine a nan Sokoto tare da kai nake, tare da Al'amin Sokoto, tare da Buhari, uwa mu ɗaya uban mu ɗaya.
Haka ne.
An shirya min jiya walakancin inda a ce Dogon Dogo ya bige Ali. An shirya min walakancin za a sai an watsa min ruwan kwata, kuma za a sa buloli a mun mugun duka daga gidan damben. To ko Dogon Dogo ya ce ni ba bakin ciki na ba ne ba. Dogon Dogo ya zo nan garin kana nan, duk lokacin da ya zagaya ya zo bai taka da sai ya zo ya bani hannun shi, hannuna nake sawa in dafa, ya ce mai Dogo Allah ya ba da sa'a. Ya sani, ya san ni ba zan iya cutar da shi ba. Ban iya neman abu a bigi Dogon Dogo, ban iya neman abu a bigi Shagon Jango, wallahi ban iya neman abu a bigi Dogon Dogo, ban iya neman abu a bigi Shagon Jango, wallahi. To an shirya min walakanci jiya, to Allah subhanahu wata'ala bai kaddara ba, wanda ni ba komai ne garan ba. Wannan jarabawoyi ne na rayuwa da kuma yau da gobe. Prediction ni mai yawan lokuta ina ga mutane cewa ni sanayyar da na yi madambe ne yasa idan na zo zan dubi wannan, in dubi wannan, sai in prediction, sai idan aka dace abin ya zo dai. Ai akwai wani misali da zan baka. Akwai lokacin da na zo na yi magana ina cewa ko da Garkuwar Cindo da Ɗan Aliyu, cikin Garkuwar Cindo ya yi ƙoƙari a yi maye duro. Sai na faɗi dalilai na. Ana zuwa hili sai Garkuwar Cindo yanayin wasarsu da na sani shi da Ɗan Aliyu sai ya canza yanayin wasa. Ƙwararre ne, sai ya canza yanayin wasan. Me ya faru? Ya bugi Ɗan Aliyu.
Buge Ɗan Aliyu.
Rayuwa ce, don na yi tunani na abu kaza, na ce kaza za a yi, ba lalle ba ne ba. Na zan iya hasashen yanzu ga yadda na sani, sai a zo sai yan dan wasa ya canza kalar wasan shi, sai a zo a samu bamban da haka.
Haka ne.
To ni na dibin kawai yanayin kowa ne, na san ku, na san yadda kai kake dambe, na san kai yadda kake dambe. To wannan shine wayanda suka shirya mun walakanci, kuma Allah subhanahu wata'ala bai yarda ba. Akwai wani bawan Allah wanda ya kamata in jinjina mai, Aliyu Koki Kano, babban magana kuma Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau, Sa'idu Maiduguri, wanda jiya ya turo min kati a wayata Sai da na ce ai inda a ce na sani, ai lamba ta nake turo maka, turo min kuɗi na a wafe. Ina godiya ga Malam Sa'idu ɗan Maiduguri, Allah ya ƙara marayuwa albarka.